Alfaharinmu. Wannan take naki lallai ya cancanta, domin kuwa tabbas kin zamo abin alfaharinmu, kasancewar tashar ta samu lambar yabo zundumeme na tashar da tafi kowace tasha da ke yada shirye-shiryenta cikin harshen Hausa. Masarautar Jiwa, lallai kin aje ƙwarya a gurbinta, yayin da masarautar ta baiwa Hajiya Saudat Suleiman, tsohuwar daraktan sashen shirye-shirye na NTA, sarautar Sarauniyar Arewar Jiwa. Wannan da ma wasu ƙayatattun rahotannin za su zo muku a shirin Gani Ya Kori Jinmu na wannan mako, wanda ni taku har a kullum Ruƙayyatu 'Yar Raja'i zan gabatar. Idan ana dara fidda uwa ake, tashar NTA Hausa ta ci gaba da kasancewa jagorar duk tashoshin da ke yada shirye-shiryensu da harshen Hausa. Turƙashi, ko mai ya faru? Ai wannan batu haka yake a daidai lokacin da tashar ta samu lambar yabon gasar ƙungiyar kafafen yada labarai wato BON na shekarar 2025. Wakiliyarmu ta yi duba akan wannan lambar yabon da kuma yaya hakan ke nufi ga mahukuntan NTA. In ka ji gangami da labari, ina labarin yake, Malam Madugu? Tashar NTA Hausa ta samu nasarar ciwo lambar yabo a matsayin tashar da tafi kowace da ke yada shirye-shirye da harshen Hausa, amma ɓangaren yada labarai.
Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a cikin labaran NTA Hausa. Sunana Hassan Rabi Bello, ga kuma cikakkun labaran.
Madalla Hassan, jama'a assalamu alaikum. Ga labarin ƙasashen ƙetare wanda ni Aisha Mai Garkanna zan gabatar.
Ƙungiyar kafafen yada labarai na Najeriya wato BON ta shirya wannan gasa a tsakanin kafafen yada labarai domin zakulo haziƙai da ƙarfafa harkan yada labarai. A wani ƙwarya-ƙwaryen biki domin karramawa da ba da lambobin yabo, an bayyana NTA Hausa a matsayin ɗaya daga cikin tashoshi da suka samu lambobin yabo.
Thank you very much.
Wannan abin farin ciki ne ga dukkan ma'aikatan NTA, ba ma NTA Hausa kaɗai ba. Wannan gasa na da zummar sanya ƙwazo a tsakanin kafafen yada labarai domin gudanar da aiki daidai da sauyin ƙarni na 21. Babban daraktan NTA Salihu Abdulhamid Dembos shine kuma shugaban ƙungiyar BON.
Amma gidajen talabijin da kuma rediyo na ƙasa gabaki ɗaya su samu su yi fice a wajen aikinsu. A duk yayin da aka sami gasa irin wannan, yakan harzuka wasu su ƙara abin himma ga ayyukan da suke yi.
Ko akwai wani shiri domin ƙarfafa tashar NTA Hausa wajen ci gaba da riƙe wannan kambu?
A cikin duk gidajen talabijin na ƙasa gabaki ɗaya wanda suke yada labarai cikin harshen Hausa, Igbo da Yoruba da kuma sauransu, NTA Hausa ita ta yi bajinta kuma ta samu wannan yabon. Alhamdulillahi, kuma za a ci gaba da taimaka musu a tabbatar cewa matsayin da suka samu yanzu a samu a ci gaba, kuma ba wani gidan talabijin da za ta zo ta wuce ta kuma.
Na garzaya domin zantawa da shugaban tashar NTA Hausa wato Lawal Ahmad Matazu, na iske shi murna har kunne.
A ce an fito da NTA Hausa ita ce ta zarra a wannan mataki, to ba ƙaramin abin farin ciki ba ne gaskiya. Kuma wannan yana ƙara nuna manuniya na cewa duk abin da kake yi, akwai wani wanda yana can yana kallon abin da kake yi, idan yawa in ƙoƙari kake yi, in kuma aka san haka nan. So tsakani da Allah, babu abin da zan ce sai dai in ce mun gode ma Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya ba mu wannan dama. Kuma ba ƙoƙarinmu ba ne ba, wato dama ce Allah ya ba mu, kuma muka yi amfani da wannan damar muka ɗan kwatanta abin da za mu iya yi don mu zama daban da sauran tashoshi.
Wannan 'yar manuniya ce na cewa duk abin da mutum yake yi ana gani kuma ana yabawa. 'Yan uwa da abokan arzikin Hajiya Saudat Suleiman, tsohuwar shugaban sashen shirye-shirye ta tashar gidan talabijin ta ƙasa wato NTA, ne suka halarci fadar Mai Martaba Sarkin Jiwa, Alhaji Idris Musa, domin kai gaisuwar godiya bisa sarautar Sarauniyar Arewar Jiwa da Mai Martaba Sarki ya naɗa ta. Wakilinmu ya halarci gaisuwar godiyar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Tawagar Sarauniyar Arewar Jiwa ta isa fadar Mai Martaba Sarkin Jiwa, Alhaji Idris Musa MFR, domin su nuna godiyarsu ga Mai Martaba saboda irin wannan karramawa da ya yi masu wajen ba da wannan sarauta da ita ce irin ta farko a ƙasar Jiwa. Mai Martaba Sarkin Jiwa ya bayyana Hajiya Saudat Suleiman a matsayin jajirtacciyar mace mai haƙuri da nuna ƙwarewa, musamman a wajen gudanar da aikinta, tare da son girmama al'adu da biyayya ga masarautu, waɗanda su ne babban dalilin da ya sanya ya ga ta cancanta a bata wannan sarauta.
Halinta hali ne na babban gida wanda ke take da respect ga kowa da kowa. Kuma ita Sarauniya Saudatu a aikinta za ka ga ta jajirce a kan aikinta, wanda duk yadda mutum ya yi ya santa. Haka kuma idan irin jajircewa kaga ta gama aikinta lafiya, da fatan bakin da ke gama inda za ci gaba kuma Allah sanya albarka ce. Zuriya kuma Allah ɗaya ba mana su. Ko kuma da kansu ka zo godiya, mu kayanmu ne. Ita fadar Jiwa ba ta ba da sarauta, sai mun kalli yanayin abin nan naka za mu ɗauki sarauta mu baka. Saboda haka masarautar Kano, 'ya'yan masarautar Kano mu tare muke da su.
Bayan da suka nuna farin cikinsu da godiya ga Mai Martaba Sarkin Jiwa bisa ga yadda ya zaɓo Hajiya Saudat Suleiman ya bata wannan sarauta mai ɗimbin tarihi, sauran 'yan tawagar sun nuna yadda hakan zai ƙara danƙon zumunci tsakanin masarautar Jiwa da masarautar Kano.
Duk abin da mutum yake a rayuwa, ka yi gaskiya, kwatanta gaskiya. Gaskiya ka ce za ta fitar da kai. To kaga kenan cewar kenan ita Hajiya Saudatu, sarauniyar arewacin Jiwa, kaga kenan ya tabbata kenan ta fito daga manyan gida, babban gida. To duk abin da mutum yake a rayuwarsa, ya kamata ka nuna cewar kai ma daga inda ka fito kenan. Mu daga mutanen Kano ne muka zo nan Abuja muka san wannan ɗaukaka da sai ba abin da sai mun ce mun gode wa Allah.
Wanda ya zauna da ita sai ya yi begenta saboda ta fito babban gida, kowa nata ne, ba girman kai, ga kara. To mutane da yawa ma an gama an ɗauka mu 'yan uwa ne. To halayenta nan shine ya ci da ita gaba. Kowa ya san gidan da ta fito, bata nuna kanta ba. Shi ne yana ɗaya daga cikin cancantan da sarki ya gani.
Muna tare da ita, ita sarauniya, kusan shekara 20 ina tare da ita. Na ji daɗi sosai, na ce ban ji daɗi ba, karya na yi. Kuma ni na san za ta samu saboda mai halinta. Ni na san cewa duk abin da mutum na yi a duniya, Ubangiji Allah na kallonsa.
So muna nuna matuƙar godiyanmu ga masarautar Jiwa, ga mai sarki da mai girma sarki. Allah ya ƙara ma sarki daraja, Allah ya ƙara mai lafiya. So ita kuma Hajiya muna mata fatan alheri. Wannan girma da Allah ya bata, wannan sarauta, muna fatan alheri. Allah ya mata jagora a cikinsa. Allah ya bata ikon sauke nauyin da ya ɗora mata.
A zaɓi ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma yana daga cikin waɗanda Allah ya zaɓa su yi masa aiki a wannan bayan ƙasa ɗin. Saboda haka amana ce Allah yake ɗauka yana ba mutum. Saboda haka mutum sai ya kula da amana, ko da sarauta ta gidanka ce. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka ne dan ka tsare haƙƙin waɗanda aka baka jagorancin su. Muna roƙon Allah Ta'ala ya taya ta riƙo, kuma Allah ya kiyaye ta dukkan sharri, sharrin maƙiya da sharrin mahasada. Allah Ta'ala ya kare ta.
Saboda Hajiya jagora ce a wurinmu kuma uwa ce. Tana da ƙoƙari wurin kulawa da mu, Ma'aikata, tana kula da aiki, kuma tana da ƙoƙarin zumunci ƙwarai da gaske. Shi yasa muka ga lalle wannan abun farin ciki ne gare mu duka mu zo nan mu taya ta murna.
Ita ma sarauniyar Arewar Jiwa, Hajiya Saudat Suleiman, ta bayyana yadda ta ji da wannan karramawa ta wannan sarauta da aka bata.
Ko da na kawo wasiƙa gida, Sarkin Kano ya yi maraba da wannan wasiƙa, ya yi godiya. Madakin Kano ya yi godiya, kusan duk wani wanda ka sani wanda yake jiɓi da ni ya yi murnar wannan abu da Sarkin Jiwa ya min. Kuma ni ina so in shaida wa sarki da jama'arsa, insha Allahu duk wani abu da ake buƙata daga gare ni na ganin cewa an kawo ci gaba a wannan ƙasa, insha Allahu zan yi shi. Kuma abin da ya sa sarki ya bani wannan sarauta, ina ganin akwai abubuwan da ya ga na yi ne wanda kuma insha Allahu za mu ci gaba, musamman na haɗa kai, ci gaba da kawo zaman lafiya musamman a tsakanin mutanen ƙasar nan. To insha Allahu ba zan ba mutanen Jiwa kunya ba, ba zan ba mutanen Kano kunya ba, ba zan ba sarki kunya ba. Ina ƙara godiya, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Kuma insha Allahu wannan abu da aka yi mataki ne na ƙarin ƙulla zumunci tsakanin ƙasar Kano da ƙasar Jiwa.
Bayan wannan ziyarar godiya, nan ba da daɗewa ba za a saka sabuwar ranar da za a gudanar da gagarumin bikin naɗin sarautar sarauniyar Arewar Jiwa a fadar Mai Martaba Sarkin Jiwa. Allah ya taimaki sarki da sarauniyar Arewar Jiwa. Allah ya sanya alheri ga wannan naɗin sarauta da za a yi.
Sana'a ginshiƙin rayuwa, uwar arziki, mai sana'a baya roƙo kuma baya ƙasƙanta, domin kuwa hannunsa ne ke ɗaga darajarsa. Wannan ke nuna muhimmancin sana'ar hannu, musamman a wannan lokaci da aikin gwamnati ke da ƙaranci. Sana'ar haɗa takalmi na ɗaya daga cikin sana'o'in da ke samar da abin masarufi ga matasa. Wakilin Gani Ya Kori Ji, Nura Isa, ya yi duba a kan sana'ar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Sana'o'in hannu sun daɗe suna taka muhimmiyar rawa wajen tallafawa al'umma da kuma inganta ci gaban ƙasa tun daga matakin farko. A wannan lokaci da damar samun aikin ofis take ƙaranci, yayin da gogayya a ɓangaren aikin gwamnati da kamfanoni ke ƙaruwa, koyon sana'o'i masu amfani ya zama ba wai kawai madadin aiki ba ne, har ma wata hanya ce ta tabbatar da dogaro da kai da samun abin dogaro na rayuwa. A yau, a sassa daban-daban na al'umma, matasa da dama na ci gaba da fahimtar muhimmancin koyon sana'a maimakon jiran aikin ofis na dogon lokaci. Suna karkata zuwa sana'o'in hannu da ke ba su damar samun aiki ko kuɗin shiga cikin gaggawa tare da bunƙasa sana'ar nan gaba. Daga cikin waɗannan sana'o'i da ke ƙara samun karɓuwa akwai sana'ar ƙera takalma, wadda ke zama wata hanya mai amfani da kuma mai cike da fata na samar da ci gaba.
Ƙarfinka za ka iya farawa da sai da ƙusa, ka ci gaba kana sai da polish, kana sai da leda, haka mako haka.
Abin da a da ake kallonsa a matsayin ƙaramar sana'a a bakin hanya, yanzu ya zama wata ƙaramar masana'anta da ta samu tsari ingantacce.
Kan buƙatar rayuwata, ni dai da wannan sana'a nake yi gaskiya. Na yi makaranta a cikinta, na yi wasu abubuwan na rayuwa da dama a cikinta. Na yi aure a cikinta.
Eh, ya danganta. Mutum kan iya yin takalmi shida, wataran za ka iya yin guda 10 a rana. Ya danganta daga irin takalmin da za ka yi. Akwai mai wahala, akwai mai sauƙi, to ya danganta. Ka yanka tun farko har ka haɗa shi.
Ta hanyar ƙirƙira, samar da sabbin fasahohi da kuma sanin sabon salo na zamani, shigar matasa cikin sana'a na ƙera takalma na sauya yadda mutane ke kallon wannan sana'a.
Akwai riba sosai gaskiya. Akwai riba sosai gaskiya. To mutum zai iya gina gida, ya yi aure mai kyau. Ka kai ma iyali abinci kullum kullum gida, ai abin godiya ne sosai ga Allah. So aikin gwamnati ba dole ba ne je neman aikin gwamnati. Kamar ni yanzu ma ba zan yi aikin gwamnati ba. Saboda na riga na employing kaina ko. So ina da yara sun fi 30 suna koya aiki da ni.
To sirrinta shine duk kan buƙatar rayuwata, ni dai da wannan sana'a nake yi gaskiya. Na yi makaranta a cikinta, na yi wasu abubuwan na rayuwa da dama a cikinta. Na yi aure a cikinta kuma.
Dama da amfani a wannan sana'a na ƙara bayyana Sana'ar ƙera takalma na buƙatar ƙaramin jari idan aka kwatanta da sauran kasuwanci da dama.
Ƙalubalen da ni nake ganin ƙalubale ne shine kasuwa. Yanayin yadda za ka yi sarrafa takalmi da quality mai kyau, da kuma yanayin wanda zai haɗa takalmi mafi tsaka-tsakin quality, za ka ga kuɗin ko farashin a kasuwa kusan ɗaya ne.
Hakika zuba jari wajen koyon sana'o'in hannu kamar ƙera takalma ba wai don samun abin dogaro ba ne na rayuwa kawai ba, har ma wata hanya ce ta baiwa matasa damar gina makoma mai ɗorewa ta hanyar basira, ƙirƙira da kuma ƙwarewa.
A daidai wannan lokaci zan ɗan numfasa in huta, idan mun da shirin namu zai ci gaba.
Ke ke da gaskiya, amma banki zai ce surukin ki ke da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwanka? Ai budurwar za ta noƙe ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kar ku manta, shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, a bar alfaharinku kuma a bar alfaharinmu. Mutane da dama suna tunanin rayuwar birni ta tsaya kan hayaniya ne da ta zirga-zirga. Sai dai akwai wata sabuwar al'ada da ke tafe a hankali tana sauya yadda ake kasuwanci, wato al'adar saye da sayarwa ba tare da kuɗi a hannu ba. A yau a Kano, makiɗa da masu talla a gefen titi da kuma masu shayi sun tsinci kansu cikin sabon salo na mu'amala, kowa da asusun bankinsa, kuma kasuwanci ta waya ta zama ruwan dare. Wakiliyarmu Elizabeth Yila Lamido ta haɗa mana wannan rahoto.
Shekarun baya-bayan nan sun kawo sauye-sauye a yadda ake gudanar da kasuwanci a Najeriya, musamman bayan ƙalubalen da aka fuskanta lokacin sauyin kuɗi da kuma ƙoƙarin gwamnati na ƙara faɗaɗa tsarin cashless. Wannan yanayi ya tura jama'a, musamman ƙananan 'yan kasuwa, su fara dogaro da hanyoyin biyan kuɗi ta waya, POS da asusun banki don gujewa cunkoso, ƙarancin tsabar kuɗi da matsalolin canji. Wannan sabon salo ya baiwa masu sayar da abinci, masu kayan miya, masu gyaran mota da masu sana'o'in hannu daban-daban damar karɓar kuɗi cikin sauri ba tare da jiran canji ko fargabar a sa su a yaudari ba. Sau da yawa ma, ana ganin abokan ciniki na amfani da canje-canjen banki don gujewa ɗaukar kuɗi a hannu. Ali Suleiman, mai shayi, indomi da ƙwai a gefen titi, ya ce kusan rabin abokan cinikinsa suna turo kuɗi kai tsaye zuwa asusun bankinsa. Ya bayyana cewa hakan ya rage masa matsalar ƙarancin canji.
Alhamdulillahi, rashin kuɗi a hannu Baya kawo mana matsala in dai akwai banki. Mutum idan ya zo kwastoma, in ba da kuɗi ma, ina da banki har guda uku. Zai iya gaya min na nawa yake so, sai in bashi, sai ya tura min.
Haka ma Rabi Mai Kosai, wadda ta ce tana karɓar kuɗi ta waya daga ɗalibai, ma'aikata da mata masu dawowa daga kasuwa.
Duk wanda ya zo siyan kosai guri na, in ya ce bashi da kuɗi, to ina ba da namban akawun sai a tura min ta akawun ɗin. In dai mutum zai iya tura min, shikenan, zan bashi kaya na sai ya tura min.
Kwastomomi na masu saya da asuban nan, ran da ba su da shi ma suna tura min ta akawunt na 'ya'yana. Yana samu na kuma. Ko 500 ne ko 300 ne, duk ba wanda ba a tura min, ko 2,000 ne ko 5,000 ne.
Ba su kaɗai ba, Hussaini Yunusa mai sayar da gawayi shi ma ya nuna cewa canje-canje ta waya sun zama al'ada, musamman da safiya lokacin da mutane ke hanzarin aiki. A gefe guda kuma, Bello Ado Indabawa mai yin faci da buga iska ya ce ko direbobi da masu keke napep yanzu sun saba da biyan kuɗi ta banki idan ba su da tsabar kuɗi.
Wasu za su zo ba su da cash a hannunsu, sai dai ka ba da Opay ɗinka ko Jaiz Bank ɗinka ko FCMB, sai a sa maka. Ko 500 ka siya ko 200 ka siya, in dai ka nuna min baka da cash, zan iya baka ka tura mun.
Idan mutum ba shi da kuɗi na biya a hannu, muna da akawun da muke da shi, Opay da Moniepoint, sai mu ba shi namba sai ya tura mana. A yanzu an ci gaba ne mutuƙa gaya, tunda yanzu gashi ma har ta kai ma yanzu za ki ga wani ma idan zai yi ma alheri ma sai ya yi ma ta wa'annan akawun ɗin, ba matsala. A ya so na jima, na yi shekara 6 ina amfani da akawun, ƙwarai ma kuwa.
Shaidar wannan sauyi kuwa ita ce lokacin da na sayi gyaɗa a kasuwa, na tura kuɗin zuwa asusun Fa'iza Mansur da ke sayarwa. Ta kuma tabbatar da karɓarsa nan take ta wayarta, duk a mintoci kaɗan ba tare da ɓata lokaci ba.
Idan mutum ya zo bai da kuɗi, zan iya tura, ina da akawun. Bai daɗe sosai ba da nan buɗe. Haka ya kawo min sauƙin ciniki.
Daga gefen titi zuwa cikin manyan unguwanni, ƙananan 'yan kasuwa na Kano sun rungumi kasuwanci ba tare da kuɗi a hannu ba, abin da ke nuna cewa sabon tsarin ba shinge ba ne, sai dai wata damar da ke sauƙaƙa rayuwa.
Abin da ya faru na farin ciki a Kano, wato haihuwar 'ya'ya biyar, yanzu yana rikida zuwa labarin rashi da gwagwarmayar rayuwa. Bayan kwanaki kaɗan da wata mata ta rasu jim kaɗan bayan ta haifi 'yan biyar, ɗaya daga cikin jariran shi ma ya rasu. A halin yanzu jarirai huɗu ne suka rage a ɗakin kulawa na musamman, wato ICU, yayin da kuma likitoci ke ƙoƙarin ganin sun ceto rayuwarsu, yayin da kuma iyalan marigayiyar ke ƙoƙarin jure wannan babban rashin. Fatima Sanusi Ƙaraye ta bi diddigin labarin, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Kwanaki da suka gabata ne kukan jarirai ya cika ɗakin haihuwa na asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad Kano, a inda Hafsa Yusuf ta haifi jarirai biyar lokaci guda, maza uku, mata biyu. Abin al'ajibi, sai dai farin cikin bai daɗe ba. Sa'anni kaɗan bayan haihuwa, Hafsa ta rasa ranta.
Taimako, gaskiya ana buƙatar taimako da yawa. Saboda gaskiya ni ban taɓa tunanin zan haifi 'yan biyar ma.
Hafsa kenan lokacin da take magana da 'yan jarida jim kaɗan bayan ta haihu. Yanzu 'yan kwanaki bayan hakan, ɗaya daga cikin jariran shi ma ya ce gagarin kunan, a inda likitoci suka ce ya kasa jure wahalar.
'Yan da ta haifa wato ba su da nauyi, daga kilo 1 zuwa kilo 1.3. Idan muka fahimci wannan, za mu gane cewa sun yi ƙanana matuƙa, bakwaini ne, suna buƙatar wato a kula da su a cikin incubator.
Yanzu jarirai huɗu suka rage, a inda yanzu haka an mayar da su Kano Medical Center, inda likitoci ke ci gaba da ƙoƙarin ceto rayukansu.
A matsayina na talaka mai tuƙa na keke napep a daidaita sahu, ‘ya'yana a wannan guri Ai alhamdulillah, ba abin da zan cewa Allah sai godiya.
Kowane lumfashi ana sa ido, kowane motsi ana lura da shi. Kula da jarirai biyar ba abu ne mai sauƙi ba, yana buƙatar kulawa a kowane lokaci da kuma gagarumin tallafi. Yanzu haka yara 14 kenan suka rage 'ya'yan nata, a inda babbar 'yarta mai shekaru 16 ke da alhakin lura da su, abin da ke matuƙar damunta. Gwamnatin jihar Kano dai ta shiga lamarin.
Hudun da suke nan mun kai su wani asibiti mun ajiye su saboda a samu kulawa ta musamman, sannan a kare su, a killace su daga jama'a da suke zuwa kallo da gani, sannan kuma gwamnati za ta ɗau nauyinsu, wanda daga baya za a ji bayani.
To dai abin da ya fara a matsayin labari mai daɗi, abin al'ajibi, yanzu ya zama labarin ƙoƙarin ceto rayuwa, rashi da kuma fatan samun mafita.
Su masu kallo, a nan shirin namu ya zo ƙarshe, sai dai in ce sai kuma wani wakon idan Allah ya kai mu. Ni Ruƙayyatu 'yar Naja'i nake cewa ko huta lafiya.